لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 7 ga watan Zulkaida, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1437, daidai da 10 ga watan August shekara ta 2016. Wannan shine kasan na 29 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun a shari'a na al'imam al-muhaddis Abubakar Muhammad bin al-Hussein al-Ajurri, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mashi. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, muna bibiyan sharhin Azzari'a ila bayani maqasidi kitabi shari'a na fadilati Sheikh al'allama Rabi' bin Hadi Umair al-Madakhali, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Malam a karatattukanmu da ya gabata ya shiga gaba mai matukan muhimmanci da zai fayyace kuma ya haskaka kuma ya nuna ma, ya tantance, ya tace ma ka iya gane Khawarij zamani zuwa zamani sukan canza fuska, sannan sukan canza riga, suna sake tako da wasu manufofi domin su cimma asalin manufan da suke da ita a cikin zuciyarsu na farauci al'umman annabi, su raba su da asalin addinin annabi. Idan ya zama kana da masaniya sosai akan Khawarij na zamanin farko, kuma ka tsaya akan wannan masaniyan da kake da a kansu, to idan ka zo a yau ka nemi ka auna khawarijawa na wannan zamanin da waɗancan, sai ka riƙa ganin kamar na wannan zamanin su ba khawarij ba ne. Amma akwai abubuwan da ke haɗa su da waɗancan na farko, duk mun tattauna a karatuttukanmu waɗanda suka gabaci wannan. To amma abin da ake son yau a nuna ma shine khawarij babban abin da suke nema shine suna neman magoya baya da tara jama'a da yawa domin asalin manufofin da suke tafi a kan shi ya samu tabbatuwa. To suna lura da kyau da cewa in zamani ya yi tsawo, al'umma suka nisanci zamani da annabta da manzanci da wahayi ya sauka, to addinin yana sallacewa ta hanyar gurɓata shi da sheɗan yake yi. Sai sheɗan sai ya raba su da asalin addinin annabawan, sai ya zo masu da addinin jahiliya. To daga cikin addinin jahiliya da sheɗan yake zuwa ma al'umma da shi, to akwai bid'o'i, akwai abin da ya shafi kaba'ir zunub, akwai abubuwan da suke hawa ne, bin soye-soyen zuciya. To khawarij za su tsaya za su kalli da kyau waɗannan mutanen da ake son a farauto su daga waɗancan azuzuwa da suke ciki na bida'a da kaba'ir zunub da abubuwan da suke na ittiba'il hawa. To idan aka zo aka ce bida'a ba kyau, ba za su zo ba. Idan aka ce aikin sabo da fasikanci da suke, ba za su zo ba. Idan ana magana akan abubuwan da suke yi na bin soye-soyen zuciyarsu, ba za su zo ba. To sai su kau da kai daga waɗannan abubuwa duka. Ba za ka ji suna wa'azi akan shirka ba, ba sa wa'azi akan bida'a, ba sa wa'azi akan fasikanci, ba sa wa'azi akan duk waɗannan abubuwan. Idan suka zo sai su riƙa yin magana akan gwamnati. Ita gwamnati muguwa ce, ita gwamnati macuciya ce, azzalumai ne, 'yan handama ne da babakere, saboda haka dole a kawar da su, a daina zalunci. Wajibi ne a zo a inganta rayuwar al'umma su samu sauƙi da sassauci na rayuwa. Wannan ba Islama ba ne.
To wancan fasikin da wancan macucin da wancan ɗan al'ada da mai son zuciya da mutumin da yake ɗan bid'a ne, mushriki zunzurutu, ba inda ka taɓa shi a nan. Zai ce to kaji malamin Allah wanda ya iya kira zuwa ga abu tafarkin Allah. To zai taho daga inda yake sai ya haɗu da kai, saboda da kai da shi manufanku ta yi ɗaya. Domin 'yan bid'a na zamani sun ƙirƙiri wata bid'a ta yayi inda suke cewa ku zo mu haɗu mai aiki tare, inda muka samu saɓanin fahimta da ra'ayi kuma mu ba kowa uzuri. Ma'ana karo ki zo, ɗan daudu ka zo, ɓarawo ka zo, macuci ka zo, yanzu mun samu saɓani da ku a bisa waɗannan abubuwan, kuma iko iko kuna da saɓani a haka. To dukkaninmu kowa kar ya kalli laifi, kar ya kalli mugun ɗabi'a da hali, kar ya kalli abin da wani yake wanda ba daidai ba. Mu rufe idonmu a kan wannan, mu ba kowa uzuri. Inda muka haɗu za mu aiki a tare, to mu tunkaru wannan aikin shi kaɗai mu yi. An gane wannan? Wannan khawarij da sauran 'yan bid'a na shi'a da bid'a na sufanci da sauran 'yan bidiyoyi gaba ɗaya suna da wannan fa. Za ka yi mamaki, khawarijawa suna kafarta mutum in ya aikata zunubi kuma su halattar da jinin shi, sannan aƙidansa a ƙarshe tana ɗauke da cewa in ya mutu ya shiga wuta ba fita. Amma a yau sai suke sassauta ita wannan aƙidar domin su samu wa mabiya, su samu wa magoya baya. Idan baka gane wannan ba, ka ɗauko waɗancan 'yan mazan jiya na dauri a cikin hawarijanci kana ƙoƙarin ka auna su da waɗannan ko, to za ka sha mamaki, don za ka ce ma ba wani ba hawariji a duniya. Shi zan ce muku suna canza riga, suna zuwa da canjin fuska, sannan suna sauya taku domin cimma waɗannan manufofin. To shine al-Imam al-Madkhali a wannan gaba yake cewa al-bid'ul kubra, bid'o'i manya-manya, wal munkaratul uzma, da abubuwan munkare hamshaƙai, inda al-khawarijil judud, a wajen sabbin khawarijawa, laysat bi shay'in amama al-hakimiyya. Idan ana cewa za a yi fada da gwamnati, to su waɗannan ba fa komi ne a wajensu ba. Ana maganan jirgin sama, wake maganan keke? Su a wajensu waɗannan ayyuka da annabawa da manzanni suka fara da su na karo da shirka da abubuwan da Allah baya so, to matsayinsu matsayin keke ne. Ana son a kada gwamnati da take jirgin sama. Shine ma'ana a cikin bayanan da ya mana, in ba kun manta ba, yake cewa ai annabawan da manzannin da suka zo sun tarar da gwamnatoci. Ai me yasa ba su fara da gwamnatocin ba, suka fara da haƙƙin Allah? Shine a kiyaye tauhidi, a nisanci shirka, a bar bid'o'i da sauran soye-soyen zuciya da al'adun da suke kauro da al'adan musulunci. Kuna fahimtar wannan da kyau jama'a? Waɗannan abubuwan to su ne abin da ya kamata a matsayinka na da'iya ka tsaya ya zamanto kana da kyakkyawan fahimta, ƙwaƙwalwanka tana da saiti da hasaso maka abubuwa da yawa. In ko ba haka ba, to za a baro ka a tasha. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Malam Almadkhali ya kai wani waje da ya ce a shahid annal khawarijal awa'il, su khawarijawa waɗanda su ne farko-farkon bayyana a duniyan musulunci, kana ta'alluquhum bil mali wal hukum, su kullum bala'insu, matsalansu, ƙorafinsu, hasashensu da shinshine-shinshinansu ya ƙare ne kan al'amarin kuɗi da kuma neman mukami. To wannan khawarijawan da da khawarijawan yanzu sun haɗa gwiwa kan wannan. Duk inda ba khawariji yake tun farko, fara da shugabansu Zuhu Waisara, matsalan shi matsalan kuɗi, matsalan shi matsalan shugabanci. Kun ji ɗaya? Haka khawarijawan yanzu, duk inda akwai matsala na kuɗi to za ka ji bala'insu. Duk inda akwai matsala na me, Na shugabanci za ka ji musibansu. Su dai kullum su ne shugabanni, su ne jagorori. Sannan ana neman zaman lafiya, a ɗauki jakan kuɗi a basu, su samu kuɗi, su yi gidaje, su yi motoci, su auri mata, su yi shagali, su yi daƙala da dukiya yadda suke so. Shi yasa ka ji hatta a rikicinsu na shugabanci, shi sabon shugaban yake tuhumar tsohon shugaba da cewa yana rayuwa na holewa, yana jin daɗi a sanda ya bar sauran mabiya cikin talauci. Su duka matsalansu matsalan menene? Kuɗi. Shi wanda yake ciwon zai hau yana sukan wancan akan me? Kuɗi. Shi kuma wanda yake kai aka tuɓe shi, shi kuma ya danna kuɗi. Kaga matsalansu duk iri ɗaya ne. Sannan shi wancan ya riƙe madafin iko gam, duk da an ce an cire shi, ya ce bai sauka. Shi kuma wannan ya hau ɗarrab, ya ce shi kuma shi aka ɗaura. Madadin in Allah suke masu duka, to sai wani ya ce to cin da an sa ka an cire, to na cire zan bi. To ba khawarije ba zai wannan ba. Kaga wannan karatun yana haska maka al'amarinsu ƙarara, ka gane a wannan ɓangaren ba su samu saɓani da na da da na yanzu ba. Kuma hatta idan hawarajinci ya fara shigowa cikin kuku, to yana bayyana ne ta fuskan mai kuɗi da jagoranci. An samu kuɗi ba a raba daidai ba, an samu kuɗi ba a ba mu namu kasan ba, ana da hanyoyin da za a iya kwankwasawa a samu kuɗi, ba a yi mana wannan ai hanyoyin ba. Akwai ayyuka da ake bayarwa don a samu sana'o'i da abubuwa da za a watsake, mu duk ba a yi mana wannan ba. Kun gane wannan da kyau ku? To wannan za ka same su a haka. Ko kuma matsayi kaza ba wanda ya cancanta a ba sai ni, ko wane ne ya cancanta a bashi, to in ba za a bani ba ko ba za a ba wane ba, don me ba za a ba wane ba? Za ka ji khawarij waɗanda suke 'yan tsaki ne da suka fara, su kuma irin nasu ƙorafe-ƙorafen kenan. Za ku yi mamaki, kuma za a yi mamakin ku, ku ɗin sai ku kasa gane ai da su wane da su wane da suke cikin ku, suke gidajenku, a unguwanninku, a masallatanku, khawarij ne. Amma abin mamaki sai ku kasa ganewa. Ko sun fara shiga cikin khawarijanci sai ku kasa fahimta, ya za a ce wane ba khawarije ne? Sai a ce amma kai kana da duhun kai, yanzu ka zama abin mamaki. Yadda kake mamakin shi, ya aka yi zama ba khawarije? Kai ma a yanzu ka zama abin mamaki, ya ba zai zama ba khawarije ba? Kana tsammanin wai yana cikin ahalus sunna? Ba kai mamakin Zuhuwaisara daga cikin tawagan annabi yake ba? Ka jahilci maganan annabi da ya ce su ɗin nan ƙaumin min jillatina wa yatakallamuna bi alsinatina? Ka jahilci cewa ai abin da kake awo da shi shine kalli yadda suke sallah, kamar yadda suke kula da addini, karatun Qur'ani. Wa annabi bai gaya maka za su sun ma fi ka iyawa ba? Idan ka ji nasu karatun za ka rena naka, in ka ga sallansu za ka rena taka, in ka ga ƙoƙarinsu da gudunmuwarsa addini za ka rena naka. Duk abin da ka gani naka ya fi nasu, nasu ya fi naka. Ba ka annabi ya faɗa ba? To kai da ka zama abun mamaki, abin da suke bayyanarwa shi yake baka mamaki. Kana nan kana mamakin su, su kuma suna can ana me? Ana mamakin ka. Jama'ar annabi, kun fahimci wannan da kyau ko? Allah madaukakin sarki ya tsare mana imaninmu. Shi yasa malai ce su khawarijawa na da ta'alluquhum bil mali wal hukum. Wa haula il yau, su ma khawarijawan mu ne yau nafsu shay'i, abin dai bata sake zane ba. Muta'allaquna bil iktisadi wa bil hukum. Duk inda akwai inda kuɗi suke fitowa, za a je su makalkale ma wajen. An gane? Sannan a lokaci ɗaya dole ne duk abu kaza su ne shugabannin wajen, su ne masu faɗa a ji a wajen. Kaga mutum ɗaya duk wani abin da ya taso shine shugaban kaza, shine shugaban kaza, yana ta cewa waje kaza, yana da kaza, yana da kaza. In dai a cikin harkan addini ne, to somu somin khawarijanci ne. In ma ba khawarijancin ya riga ya gama kai fik ba. An gano wannan da kyau ko? To babban abin da za ku zama abin mamaki cikin jama'a, a ce wai ku ne aka zaunar da ku a yau ana karantar da ku wannan, wai sai khawarij su bayyana a cikin ku, Wai kuma wai sai ku kasa fahimtar khawarijanci suke yi, saboda kuna nan kuna kallon wai ya za a ce ɗaliban wani, ya za a ce waɗanda suke cikin makarantar wani, ta ya za a ce waɗanda ke tare da wane da wane ne wai su ne suke da wannan matsalan. A lokaci ɗaya ka zama abun mamaki, ka zama wawa. Allah madaukin sarki kyauta. Malin ya ci gaba da cewa fatara dandanatihim haula liktisad, duk abin da za ka ji suna ƙorafi, suna surutu, suna kaza suna kaza, duk dai bai wuce harkan samu ba. An gano wannan? Duk bala'insu harka ce ta me? Ta samu kuɗi, mulki, mata, ɗaukaka, matsayi. Kullum dandana tuhum ƙorafe-ƙorafensu haula liktisad, a ƙarƙashin abin da za su samu ne. Wai ta na fil iktisad, kullum matsalansu shine matsalan tattali. Wai ta na fi siyasa, kullum matsalansu shine jagoranci, shugabanci, wane bai iya ba, wane ne ya iya, aida kaza ne, aida kaza ne. Su kuma ba 'yan siyasa ba. Kun gano wannan da kyau ko? In 'yan siyasa ne sai a ce me ya kai su? Adawa ce ta siyasa, adawa ce ta jam'iyya, adawa ce ta ba mu ne muke yau ba. Amma su ku a'a, kullum matsalansu kenan. La ya arafuna fiqhal islamiyyan, sannan za ka same su ba san komai a addini ba, ba su da ƙwarewa, ba su da gogewa, ba su da darewan kafa a cikin al'amarin da ya shafi addini, sam sam ba su da wannan. An gano wannan da kyau ko? Da wannan ne na sha yin nasihohi da jan hankalin mutane da ƙoƙarin nuna masu kaza fa da ke faruwa ku hankali, kaza da ke faruwa ku taka tsantsan. Za a kai lokacin da duniyanku da lahiranku za ta lalace. Saboda na fahimci da wane da su wane khawarijanci suke yi. To sai aka yi rashin sa'a, su khawarijancin suke da gaske. To amma matsala ɗaya shine waɗanda za su iya kwaɓa masu, to su kuma jahilai ne, ba su san addinin ba. Kun ji ɗaya? Shi yasa abin da kake nuna masu cewa abu kazan can ga matsalan shi, idansu ba zai gani ba. Su kuma masu abin, su kuma kaji siffansu la ya arifuna fiqhan islamiyyan, ba su san addini ba kwata-kwata. Shi yasa ba su san mutunci ba, ba su san maƙasu da shari'a ba, ba su san komai da shari'a take gudanuwa a ƙarƙashin shi ba. Abin da suke auna rayuwa da addini shine abin da suka kitsa a cikin zuciyarsu suke so. Za su iya su yi amfani da kowace irin dama, zagi ne, duka ne, cin mutunci ne, kisa ne, don su cimma manufa nan su samu kuɗi ko manufa na su samu mamayen mukami da kowane irin matsayi. An gane wannan da kyau ko? Duk za su iya wannan. Allah madaukin sarki ya kyauta. Mala ya ce wala ya arifuna aqida, in ka same su ba su da harkar aqida kwata-kwata, ba san shi ba. Shi yasa duk waɗannan da zaka je ka same su sun fada ajin khawarijanci, kana zuwa ka same su ba abin da suka tsare a gaba illa lugha, sai tsaban hadda zalla kadai. An gano wannan? Sai kuma ya za su samu kuɗi. Amma madarar aƙida ba su ma santa ba kwata-kwata, kuma ba ta ita suke yi ba. Kuna gano wannan? Ba san aƙida ba sam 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 sam. An fahimci wannan da kyau ko? Allah ya kiyaye. Wa idza arafuha, in ko ka same su suna da wani ɗan nasiba cikin al'amarin aƙida, hamma shuha, ƙoƙari suke su gurɓata ta, su lalata ta, su la'anta aƙidan baki ɗayanta. Za su ɗauko aƙidan ka ji kamar suna bayani ne, sai su bi kuma sai su gurɓata ta, kamar kunun kanwa ne a haɗa shi da zawon jaririn, haka za su yi ma aƙidan. An gano wannan da kyau ko? Kamar ruwan Lipton ɗinka ne a haɗa shi da fitsarin mai shawara, zai shawu, haka za su yi ma aƙidar. Akwai ɗaya daga cikinsu a wata makaranta a wani lokaci da ya kinkimi littafin aƙida zai karantar. Ɗaya daga cikinsu ya zo ya kawo ƙaran cewa ba aƙidan ahalus sunna yake karantarwa ba, saboda ya ɓata aƙida kaza, ya ɓata kaza, ya ɓata kaza, ya ɓata kaza.
Gaba ɗaya sun bibiye shi, ba aƙidan Ahlus sunna yake karantarwa ba, aƙida yake karantarwa na tsantsa na asalin 'yan bid'a. A daidai lokacin da na riga na raising alarm ga shi jagora cewa wani abin da yake a cire shi ba zai yiwu ba, a lokacin ne aka yi ca a kaina cewa don me zan yi kaza. Ana nan sai ɗaya daga cikin waɗanda su sun san aƙida, sun san ilimi, amma matsalansu shine ƙananan shekaru da wauta, son zuciya yana jagorantansu. Shi ya fito ya faɗi cewa abu kaza da ake nan fa ba fa daidai ba ne, saboda za a rusa aƙidan da aka kafa a nan. An gane wannan da kyau ko? Aƙidan da aka kafa a nan za fa a rusa ta. Aka zo da aka yi burum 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 kanka da borin gyaɗa, shikenan kuma aka ci gaba a haka. Ba a yi wata 2 ba sai da aka lalata aƙidan duk mutumin da yake da alaƙa da wannan wajen. Sai da aka sauke shi daga aƙidan Ahlus sunna ala manhaj salafil umma, aka ɗora su akan aƙida na khawarijanci batatan. Mun gano wannan da kyau ko? To wannan cin amanar jama'a ce da mu cikinta, saboda ana neman kuɗi, saboda ana neman matsayi, wanda wannan karatun gashi ƙarara tabbas ne an yi, kuma aƙalla ba a kasara ba a taron da muka yi na ƙololuwan majagorori da amana yake hannunsu, aƙalla na akwai mutum biyu wanda sun shaida an yi da su. An yi wannan maganan sanadiyyan haka ne littafin da shi wannan yake karantarwan ne aka anshe fa, aka tafi can wani gari aka ɗauko aminin mai gida aka ce zai karantar da littafin saboda ba zai iya ba. Wannan fa shine fa dalilin da aka yi wannan fa, saboda yana ya gurɓata wa mutane aƙidansu duka. Saboda babban manufan shi a duniya abu biyu ne: ya zai samu shugabanci, ya samu kuɗi. An gano wannan da kyau ko? Ya zai samu shugabanci, ya samu kuɗi. To wannan aƙidan Ahlus sunna ne? Aƙidan su waye? Ahlus sunna su nasu suke kawowa, shi ko khawarij wanda aka tara yake kwashewa. An gano wannan da kyau ko? Wannan shine bambancin mu da su. To kocin da an samu bambancin ra'ayi da manufa, ba ta yanda za a yi tafiyan ta ɗaya. Misali, wanda ya ce gabas zai, wanda ya ce yamma zai, ka gaya mai yadda za ka haɗa tafiyar. Ka gaya man yadda ƙawaye biyu, ɗaya da ce aure za ta yi, ɗaya karuwanci za ta yi, ka ce wa tafiyan ta ɗaya. Ka gaya man yadda tafiya zai ɗaya, wannan ya ce kasuwanci zai yi, wannan ya ce sata zai yi, ka gaya man yadda tafiyan za ta yi ɗaya. Ka gaya man yadda wannan ya ce abu gaskiya, wannan ya ce abu ƙarya, ka ce za ka haɗa kansu tafi tare, zai yiwu? Kuna ɓata ma kanku lokaci ne. Shi yasa in ka gamsu da bin ƙarya, ga fili ga mai doki. In ka gamsu da za ka bi gaskiya, ga fili ga mai doki. Kuma wannan hakika ce ko ƙarya ne? Ba tare muke rayuwa da ku muna ji muna gani ba. Sai dai son zuciyar wasu daga cikinmu shine su ce duk ire-iren waɗannan maganganun a yi shiru. In aka yi shiru, an saka ku cikin bala'i a lahira. Ai a duniya za ku ɗauka abin da ake yi daidai ne, sannan a lahira kuma Allah zai tuhume ku akan kun ga ɓanna kun yi shiru. To sai ku zaɓi ɗaya daga cikin ramukan da za ku sulmiya. Ai ga ramukan nan, kowa ya zaɓi wanda zai sulmiya a cikinta. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai ce wa kadhalika nafsul bala. To wannan shine asalin bala'i. Na farko, kuɗi suka sa gaba, kuma kowa ya shaida haka, wa shahida shahidun min ahliha. Na uku, gogoriyan jagoranci da shugabanci. Na huɗu, ba su san addini ba kwata-kwata. Na biyar, ba su san aƙidan da ta gina su kuma ake ƙoƙarin a gina al'umma a kanta ba. Na gaba, in ma sun san aƙidan, gurɓata ta suke. To wannan shine abin da Khawarij suke a ko'ina. Ba wai zane ne na fuska da zaka ga uku uku a baki ka ce ɗan gari kaza ne ko ɗan yare kaza ba ne, ko ka ga wani da bille ka ce wannan billan na 'yan kaza ne ko na 'yan gari kaza ko na 'yan ƙabila kaza. Khawarijanci aƙida ne wanda in ta tashi yunkura ta bayyana, sai ta yunkura ta bayyana a cikin mu'amala da maganganun mutum. Allah ya kyauta. Mala ya ce wa qad su'ilna ma ra'ayuka fil ladhi yaqul. An tambayi al-Imam Al-Madkhali cewa me za ka faɗi dangane da mutumin da kullum za ka je na cewa aqidati salafiyya, ni aqidata to salafiyanci ce, wa ana ala manhaji fulani, amma mu yan manhajin wane ne. An fahimci wannan da kyau ko? Mu yan manhajin wane ne. Kaga manhajin shi daban, sannan aƙidan shi daban. Ana gane wannan da kyau ko? Muddin kana da aƙidan salafiyanci, manhajinka zai daidai da manhajin mai salafiyanci. Amma in ka ga mutum ya ce ni aƙida ta kaza amma manhaji na kaza, akwai abin da yake neman ya rusa, akwai abin da yake neman ya gina. An gane wannan da kyau ko? To sai mala yake cewa ana aqidati salafi. Kaji mutum yana cewa ni ina da basallafiyar aƙida ce, wa manhaji ikhwani, amma kuma ina bin manhajin ikhwan ne. Mun gane duk wani istishhadat zai yi da 'yan ikhwan da littattafan ikhwan da dai sauransu, amma aƙidan shi aƙida ce salafiya. To ala gafarta malam, me za ka faɗa dangane da masu wannan magana? Fa kaifa tufarriqu dina? Sai malam ce to ta yaya aka ba aka rarraba addini? Faddinu aqidatun wa manhaj. Ai addini aqida ne da manhaji a haɗe. Fa kaifa tufarriqu bainahuma? Ta yaya aka raba tsakaninsu? Kamar sufaye ne suka ce wajen mazhabi ka bi Malik, wajen suluki fa ka bi Junaidu, wajen ɗariƙa fa ka bi mai Shazili. Kaga an ba an rarraba addinin baki ɗaya. Kai kuma a yau an ba an raba ka, an ce aƙidanka salafi, amma ko 'yan manhajin makarantar wane ne. A lokaci ɗaya kenan an raba salafiyan gari kaza da makaranta kaza da yanki kaza. Duk wannan ɗabi'a ne na khawarijawa jama'a. Aƙidan farrik tasud kenan, ka raba kan jama'a, mulki da matsayin da kake nema sai ka same shi. Ana gane wannan? Ai mu muna nan za mu kara manufan malam wane, sai mu ce gaskiya ne, saboda shi malam wane malamin ku ne, ya mutu ya bar kuɗi. Amma manufan malam wane da yake malamin ku ne bai mutu ya bar komai ba, ba mu ƙara jin kun yi magana kan shi ba. Khawarijanci ne malam. Kuma ku da ake maganan da ku a yanzu, ai ba wanda zai jahilci maganan da nake faɗi ai. Da duk wanda ya nemi ƙarin bayani babu laifi za ku iya mashi. Malamanmu ne guda biyu suka kwanta suka rasu. Ɗaya ana ta kokuwa da dambace-dambace da yanke-yanke da sare-saren juna a kan shi. Ɗaya kuma ko wata bai da rasuwa ba har an manta ma ya rayu a duniya. Me yasa? Shi wancan ya bar kuɗi da mukami, shi kuma wannan ya mutu ya bar tsibin karatu ne, ba kuɗi ba mukami. Wancan da ake kokowa kan karatun shi da karantarwa, saboda kowa yana sa ran akwai kuɗin da zai sata, haka zai riƙe wani matsayi da za a ce ai su ne 'yan makarantar wane ɗin nan. Amma wannan da shi bai da makarantar kuma bai bar tarin kuɗi ba, an manta da shi, an manta ma da iyalan shi. Dan menene ba ku da ƙwaƙwalwa da nazari da tunani da hangen nesa da za ku gane wannan hawarijanci aka ɗauki mutane za a kai su zuwa gare shi? Dan menene? Amma aka zo ana faɗi sai wasu ce waɗannan maganganun da an yi shiru a kansu, a yi shiru a kansu, shawaran ka kenan. Eh to su zo mana da takarda daga Allah cewa idan muka yi shiru ba mu magana ba, in aka je lahira Allah ba zai tuhume mu da komai ba, kai zai tuhuma. In muka samu wannan tabbacin to shikenan za mu bari a je lahira tuhume ka, amma ba mu ba. Kuma abin da ke damun ka shine kai da kanka ba kai imani cikakken imani da tashin kiyama ba. Da ka yi imani da tashin kiyama da ba ka ce a yi shiru shirin da zai haifar mana da matsala bayan tashin mu ba. Allah ya kyauta. Malam ya ce am hadhal manhajin ladhi taraktahu ma'anahu. Malam ya ce ko wannan manhaji alladhi ikhtartahu wanda ka kirkira ka zaɓa shi zaka bi, san kake ka ce ma'anan shi anna salafiyina manhajuhum fasid. Cin da ka ɗauki aƙidan salafiya amma manhajin salafiya ka aje ka ɗauki na wane, to shin manhajin salafiya lalatacce ne ka kauce mashi?
Fi da'awati, wajen da'awa, wa fi tafaqquhi, da wajen bin fiqihu, wa fi istidlali, da wajen kafa hujja, wa fil wala'i wal bara'i, da jibinta da kuma tawaye. Kun gane? Shin yanzu waɗanda suke cewa su suna bin salaf ne, kasa akwai waɗannan marasa kunya, muna bin karantarwar salaf ne amma fiqihu abu malikiya, ko ba ku jin su? To tambaya a nan, fiqihun salaf bai da kyau ne? Eh, fiqihun su bai da kyau ne? Manhajin salaf ɗin bai da kyau ne? Abin da ya shafi mu'amalan salaf bai da kyau ne? Alwala'u shine da wa za ka zauna, albara'u da wa za ku yi baran-baran. Mun gane? Manhaji na salafiyanci manhaji ne na idan naka ya ɓaci za ka gyara shi ku tafi tare. Na wani ƙoƙari kake ka gyaro shi ka haɗa da naka, shine manhajin. Idan ka ga alwala'u bai tabbata a bisa wannan tsari ba, khawarijanci ne. Albara'u ana bara'a ne ga mutumin da ya ɗauki aƙidan kafirci da bid'a da shirka batatan, kuma aka iyakan iyawa ba za a iya dawo da shi kan hanya ba, to wannan sai a rabu da shi. Amma su khawarij, duk wanda suke tsammanin zai hana su samun kuɗi da mukami, to za su nuna bara'a da shi, za su ɗauki irin bara'an da ake makafiri su yi mashi. Duk wanda zai bar su su saci kuɗi su zalunci, ko da kuwa ya tabbata an tsine mai albarka sanda ake raye, za su yi wala'in shi 100% kuma. Jama'a kuna gano wannan da kyau ko? Wannan al'amari a fili yake yi, ba wani abin da yake rufe. Shi sa dole ne a tsaya a bi karatun nan dikin dikin a yi bayanin shi. Shi sa jagoran khawarijawan wajen yake cewa wannan littafin fa in ba a daina karanta shi a wajen nan ba, ba za mu taɓa bari a zauna lafiya ba. So da bayan da za a yi muna zaune a waje ana cin mutuncinmu. Kenan ba za su taɓa bari a zauna ana karanta aƙidansu don kar a gano wallansu ba. Ba zai yiwu ba. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce ko suna nufi manhajuhum alladhi huwa manhajus salaf fasid, ko tsammanin manhajin da suke tsammani na magabata da suka bi lalataccen manhaji ne, su ne yau suka iya zuwa da manhaji, ko wanda suke son su gaya mutane. Law akhasta bi manhajis salaf al-awwalin, a ce da mutum zai ɗauki manhaji na magabata na farko da suka shuɗe ake koyi da su a yau, manhaju Ahmad wa Ibn Taymiyya wa ghairuhuma, a ce manhajinku manhaji ne irin na Ahmad dan Hanbali, manhaji ne irin na Ibn Taymiyya, laltaqaita ma'al muslimin alladhina tasmiyatuhum tusammihim jawasis wa umala. Da kaga ka haɗu kai tsaye da waɗanda yau kake zargin su a matsayin wai 'yan leƙen asirin 'yan siyasa ne, ko kuma suna ma gwamnati aiki ne. Kasan duk irin wannan ba sharrin da ba a yi ma waɗanda suke kan manhajin salafiyanci na ƙwarai ba. Sai a ce ai wane yana ma PDP aiki ne, wane PDP ya zaɓa, wane za a yi zaɓe a gobe bai ma APC kamfen ba. Kun gano wannan? Sai ka ce to ai babu matsala. Yanzu dama yana daga cikin aƙidan salafiya yi ma jam'iyyan jahiliya kamfen, dama yana ciki, yana daga cikin masadir tashirin Islami, yana daga cikin ƙawa'idul iman, ƙawa'idul islam, ƙawa'idul ijtima, da duk waɗannan abubuwan suna ciki. Na shigo maku da wannan ne domin akwai maganan da Madkhali zai zo zai mana a can can gaba. Suna wawuro irin waɗannan abubuwa sai su tallata ma jahilai. An gane? Cin da jahilai nan suka karkata za ce to kun ga wane bai karkata inda kuka karkatan nan ba, saboda haka humul adu fahadharhum qatalahumullah. Sai mutum ya riga kinka aqidan ku ɗaya, manhajin ku ɗaya, sulukin ku ɗaya, komai na ku ɗaya. Me yasa yake kinka? Saboda akwai wani abu na san rai da ke zuciyanka da kake so, wai an ce ya saba ma wannan abun. Shi kuma da shi da wancan da ya ɗaura shi akan wannan muguwar tunanin ba su da alaƙa ko a kusa ko a nesa.
To amma cin da yanzu sun haɗa kai wajen son zuciya guda ɗaya, sun je sun manne gam. In ka duba za ga aƙidansu ba iri ɗaya ba ne, manhajinsu ba iri ɗaya ba ne. Wanda kuke da aƙida ɗaya, manhaji ɗaya, kuma an ɗibo jam'iyyun siyasa an raba ku da su. Shine wancan ƙa'idan, kori wanda kake tsammanin zai hana ka samun kuɗi da mulki domin ka samu sararin ka samu mulkin da kake so, kuma kuɗin da kake nema su samu. An gane wannan? Babu abin takeici da abin damuwa ka samu mutanen da sun gane cewa su wane fa kuɗi suke nema da mukami, amma har yau suna makale da su. Me yasa? Saboda an farauto tunaninsu da farautan da mala ya gaya mana. Duk wani ɓanna da wani yake yi ba a kwaɓa mashi, ci gaba daidai ne. An gane? Amma duk wanda zai zo ya ce wancan ɓannan a gyara ta ba daidai ba ne, ga yadda ya kamata, to shi kuma babu maƙiyi kamar shi. In ba tsaya an wayar da kanku da dogaye faɗaɗaɗɗu nagartattun bayanai irin wannan ba, sai wutan da ta ci waɗancan ta ci ku. Allah ya kyauta. Domin su khawarij suna kiran malaman salaf da cewa jawasis, yan leƙen asiri ne da ke ƙyanƙyasa ma hukuma, suna cuna su wajen jami'an tsaro. Ai kuna jin khawarij suna faɗin wannan ko? To haka za a kalli malamin da ake nema a kore shi ko a ci zarafin shi, a ci mutuncin shi, sai a ce jawasis ne, yana cikin umala waɗanda suke ma gwamnati aiki, ai shi ɗan aikin kaza ne. Yawan ana nema a ci mutuncin ka sai a ce maka kai ɗan PDP ne. Haka? To dama ita PDP nan aƙida ce ta addini da za a ɗauko ta a matsayin abin da za a makale a yi addini a kanta. Ita APC nan dama ita ce ɗaya daga cikin cikamakin kalmomin shahada ko? Ana gane wannan? Idan ba a tsaya an wayar da kanka irin wannan shirman ba ko, sai ku koma abin da da shi da ba shi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya addininka da rayuwanka. Haka sai a ɗauko mai da shi shine jigo ma, shine jagora. Yanzu misali sai na ce ni musulmi ne, zan bi aƙida da manhajin salafiyanci, amma kuma ni ba zan yi jam'iyyar APC ba, jam'iyyar APGA zan yi. Akwai abin da ya taɓa aƙida na da manhajina da sulukina da za a ce ni ba za a yi tafiya tare da ni ba, ni ba addini nake yi ba? Akwai? Da Allah akwai ku gaya man don in gane inda wajen yake. Shi kuma wancan sai da sai ce ina nan akan aƙida da manhaji na salafiyanci, amma kuma ni ba ma zan yi jam'iyyin duka ba. Shi yanzu ya fita daga cikin manhaji kenan, tunda bai mara ma abin da kai yake so baya ba. An fahimta? A wane yana bin aƙidan salafiyanci da manhajin salafiyanci, amma muna zato, kuji, muna zato, sannan muna tsammani, muna hasashe wasu 'yan ɗariƙa sun zo sun gaya mana cewa an ba shi kuɗi. An gane? To mun yadda, sai muka ce to ba matsala, in dai harkan ba da kuɗi ne, harkan kuɗi ce matsala, eh, to ba matsala. Mu an samu wani wanda yake da aƙidan salafiyanci da manhajin salafiyanci ya zo ya ce mana kai kuma ka saci kuɗin waƙafi da kai da wane da wane da wane da wane, shi wane an bashi, kai kuma ka sata. To yanzu wane ne mafi zunubi wanda ya kamata a ƙyaƙya mata, wanda aka ba koko wanda ya sata? Jama'a kuna gane wannan da kyau ko? Ni ina son lokacin da ake yaɗa waɗannan maganganun da lokacin muka tsaya muka yi muku su ba za ku gane ba. So da an riga an tunzura ku, an riga an faɗi maganganu zafafa wanda suke da tasiri a cikin zukatanku, an faɗi abubuwa iri-iri, an ɗauka ma idan baka mara ma jam'iyya kaza ba sunanka arne, in ka mara ma jam'iyya kaza kuma sunanka musulmi. An gane? A lokacin ne fa ɗaya daga cikin 'yan uwa ya zo man da kasusuwan da muka yi akan ma fa zaɓen fa. Na ce malam rabu da su, dama su muke ma wannan abun fa khawarijanci ake nema a kare, ana ƙoƙarin a samu mukami ne da kuɗi, sai aka shigo da waɗannan abubuwan. Me yasa yanzu ba ci gaba da biyan su ba, biya faɗin waɗannan maganganun? Saboda wasu daga cikinsu suna buƙatan a biya masu kuɗin kaza, wasu suna son su gina kaza, wasu suna son su auri mata kaza, wasu suna son su riƙe mukami iri kaza, wasu suna son su yi kaza. Kun gano wannan da kyau ko? Wannan fa shi ke gaban su fa, shine target ɗin. Duk waɗancan abubuwan da ake gaba ɗaya don waɗannan abubuwan ne fa ake yin su, ba wani abu ba ne, su ne kaɗai.
Kuma yanzu ya fara bayyana ma'am da khas. Khas su ne masu tunani da nazari nasu na karan kansu. Ammatul ammawa su kuma su ne waɗanda tunaninsu yake cikin ƙwaryan wasu, wanda ba dama kai nazari, ba dama kai tunani. To a lokaci ɗaya wani ne yake tunanin maka, yake maka nazari. To su ma sun fara ganewa yanzu. Allah ya kiyaye. Amma a cewa kai baka da hankalin da za a gane ɓanna ake yi, sai wani ya tunani ya gane, sai ka makara ka gama ɓanna kaf sannan ka gano a makare. To Allah wadaran tunani irin naka kuwa. Malici idza nazarta ilaihim min khilal hadha manhaj, da za kalli irin waɗancan mutane ta mudubin wannan manhaji, tabaddadat lahum tabaddatta hadhihi ay at-tuhum al-kadhiba. To duk wannan tuhumce tuhumce na ƙarya da suke yi za ga ya watsi. Walakin anta tanzuru ila salafiyina min khilal mazhab al-khawarij. Kai matsalanka kana masalafiyawa na gaskiya kallo ne da madubin khawarijawa. Shi ke da matsala. Yanzu duk wanda suke zagin mu da cin mutuncin mu a garin nan suna mana kallo ne da madubi nawa? Na khawarij. Da a ce sun yi masa kallo, sun mana kallo da kallo irin na manhajin salafiya, irin su Ahmad dan Hanbali, irin su Ibn Taymiyya, ƙarerayin da ake yadawa a kanmu da tun ya watsi, ba wanda zai yadda. To amma kai ma an riga an ɗauke ka ne, an ɗora ka a bisa manhaji na khawarij. To dole ne sai ka riƙa mana kallo da kallo irin na me? Na khawarijawa. Wannan shine bala'in, wannan shine musibar, wannan shine abin da muke ƙoƙari mu ankarar da al'umma su ƙi su fahimta, ko sun fahimta da gangar sun ƙi su gane. Allah ya kyauta. Wa tanzuru ilaihim min khilal siyasatil gharb. Kai kuma kana ma waɗannan khawarij na zamani kallo ne da madubi na 'yan siyasan yammacin duniya. Wane ne ya zo da abin da mafi yawa suke so? Wane ne ya zo da abin da yake son ya yaudari mafi yawa don ya cimma manufa na samun iko da kuɗi? Wannan shine manhaji da madubi na Turawa 'yan siyasan yamma. An gane? Su kuwa manhaji na salafiya na ƙwarai, Ahmad dan Hambali da sauran waɗanda suka gabata har zuwa kan Annabi da sahabbai, su kuma nasu madubin saɓanin wannan ne. Tanzuru ilaihim min zawaya khabi'a. Kai kana masa kallo ne daga wani shinge rufaffe. Fatara suratuhum shauha'a, sai ka riƙa ganin ai suwana da suwana suransu mai muni ce. Yanzu duk wanda zai zo yana zagi mu, yana cin mutuncin mu, in ka tambaye shi, ya san mu? Ya taɓa ganin mu? Ya taɓa jin kalma ɗaya daga bakin mu? Duk bai taɓa ji ba. Yana kallon mu ne daga wani ɓoyayyen shinge wanda aka gaya mashi cewa ai ga su can, ga abin da suke yi. Saboda shi ba jarumi ba ne, da sai ya ƙoƙari ko so ɗaya dai ya zo ai karo, ai gaba da gaba, ya ji ya gani. Kun gano wannan da kyau ko? To da wannan bayan wannan shingen da aka lulluɓa mai, a nan ne yake mana leƙe, yake mana hange. An gano wannan da kyau ko? Dole ne ko ya ci mutuncinmu, saboda bai san me yake yi ba. Walakin law nazarta ilaihim min manazir hadi Muhammadin, da a ce za ka leƙo, ka hango, ka sa madubin kawo nesa kusa, ka kalle su daga shiriyar Annabi Muhammad, wa min khilali ma kana alaihi salaf, kuma kalle su da abin da magabata na ƙware suke a kan shi, lawajattahum ahsanun nasu sura, za ka same sun fi kowa, wa annahum hum ahlal haqqi, kuma za ka same su mutane ne wanda suke kan gaskiya, wa annaka anta ala dalalin, kuma za ka gane kai ke kan bata, wani hirafin, kai ne ka kauce ma shari'a, sawa'un fil aqida, akan manhaji ne na aqida, aw al aqidatu wal manhaj, ko kuma ka sauka akan aqidan da manhajin baki ɗaya. An gane? To amma su khawarij za su rufe maka wannan gaba ɗaya, ba za su baka wannan yancin maganan ba. Sai a ce wane ya saba ma karantarwan wane, sai ka ce kai kaka mai da mu yara, Muna bin aƙidan salafiyanci ne da manhajin salafiyanci, ko mu 'yan salafiya ne masu bin manhajin wani? Ai ba haka malam ya ce ba. A'a, dama malam ke da manhajin, ko dama manhajin yana nan tun zamanin Annabi da sahabbai ne. Kuma ƙaryen da ake faɗi kullum da sunan malam, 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 waye na malam ya faɗi wannan maganar? Shin wanda bai san malam ba ne sai ana 'yan watanni ko 'yan shekaru malam ya mutu shine zai ga muku malam? Ko mutumin da ya ma malam tawaye ya je haɗa kai da arna yana neman kuɗi shine zai gaya muku wai malam, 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 malam? Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Daga wanda yake da gurɓatacciyar aƙida da tunanin da duk inda ya je sai ya tada gobara, ko mutumin da yake bi yake damfaran mutane yake cutansu shine zai gaya muku manhajin mutumin kirki? Jama'a, muna gane wannan da kyau ko? Wai har yau mutane ba za su natsu su gane wannan ba? To amma abin da yake haifar da wannan shine shi mutumin kirki har kullum da ya ja baki ya shiru, wannan ya sa 'yan banza fa suka miƙe. An gane wannan da kyau ko? Amma da zai ɗan waiwaye su ya ɗan dube su da madubin dubarudu, mai yiwa su shiga cikin taitayinsu. Kasan so da dama mutum zai sace kajin mutane zuba aljihu, in aka yi shuru ba a faɗi kalman asko so ɗaya ba sai ya ɗauka ya tsira da su. Amma babu laifi a samu waɗanda suke da babban baki sai zo suna faɗin as as as, mai yiwa a ga juye-juye da dube-dube da hange-hange da zare-zaren ido da zai yi, sai a gane awo to da dama da kai yake yi. Jama'ar Annabi, kun gane wannan rukuci? Da za ka tsaya ka kalli tsarin addinin Annabi da sahabbai tsaf da suka rayu a zamanin farko da suka rayu din, ka kalli hawarijin da suke ibada yadda suke kaza, sai ka ɗauka hawarij suke kan gaskiya. An gane wannan? In za ka kalla da kyau, saboda Annabi ya ce in ga sallansu za ka rena wa, in ga azumin za ka rena nawa, haka haka. To in ga kalli na Annabi da na sa zai ka ce wannan tsuke kan gaskiya. Akwai sanda khawarij ba suka bayyana a wani yanki da suka zo suna zuba wata ubar sallah. Mun gano wannan da kyau ko? Raka'a biyu ce amma daidai take da raka'a 20 in akwai. Da haka ake son a farauci mutane. Da muka zo da muka ce a to ai ya bayyana, dama Annabi ya ce in an ga sallan ku za a raina sallah na hakika. An yi wannan ko ba yi ba? Nan da nan sai suka canza, saboda dama abun Allah ke bauta ma ko neman mutane ake yi? Neman mutane ake yi. Dama mala ya gaya maka duk yadda za su nemi mutane sun san yadda za su yi. Wa ma da wannan neman mutane sun fa san wannan fa, amma saboda tsaban san rai da ƙin Allah na mutane wai su ba za su faɗi ba. Ni ko sai in ga yadda abin zai haifar mana ɗa mai ido a haka. Allah shi kyauta. Wallazi yanharifu fil manhaj, mala ce mutumin da yake bauɗe ma manhaji, wa qad waqa'a fi inhirafin khatirin, hakika wannan ya kauce daga mahanga mai cikakken haɗari. An gano wannan da kyau? Kun sauka da kan manhajin salaf, wai sai a ce a wai yanzu manhajin ya zama na fulani. In kai magana sai a ce wane kake ce maka kaza? Zai ce eh, ai musan da yake rayu bai gaya mana yana da manhaji ba, ya ce yana bin manhajin salaf ne. Yanzu ku kuma da kuka komo kuka kirkirar mai manhaji, ku kuma kuna ne don riƙe mukami da neman kuɗi, kuma wannan ɗabi'a ne na khawarij. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Shi yasa duk wanda aka san ya san aƙida kuma ya san manhaji na salafiyanci, za ga ko da tsiya ko da arziki sai ya bar wajen nan. Ba zai yiwu ba, saboda gayyan khawarijanci ce. Bayan da za a bar mutumin kirki wanda ya san addini ba zai taɓa yiwuwa ba. In ko kaga ya zauna ko, to ko shi ɓarawo ne yana sata amma an rufa mashi, ko shi wani macuci ne yana damfara an rufa mashi, ko kuma dama shi ma ɗaya ne daga cikinsu. In ba ka ba mutumin kirkin da zai iya bari ya zauna ya ci gaba a haka, babu shi. An gano wannan da kyau? Ba zai yiwu ana yakan khawarijanci na nesa wai kuma a zo da khawarijanci na kusa wai kuma a ja baki a shuru akan wannan ba. Wannan asalin cin amana kenan. Allah madaukin sarki kyauta. Mala ya ce wa ƙulna inna khawarijal awa'il, muna cewa kun ga khawarijawa na farko farko, alladhina qatalahum Ali Wa amara Rasul sallallahu alaihi wa alihi sallama bi qatlihim, wanda Sayyidina Ali a zamanin shi ya jagoranci yaƙansu, kuma annabi ne ya ba da umarnin duk inda gansu a kashe su. Lam yakun indahum ta'atilun fil asma. Ga kalle su, ba sa kore ma Allah siffofi. Kenan ba su da siffa na masu kore ma Allah siffofi, sunaye wal asma da siffofin Allah, sunaye da siffofi. Fahum fi babil asma'i was sifat. In ga kalli khawarij na da dangane da sunaye da siffofin Allah, ala manhajin salaf, suna kan manhajin salaf ne. Wa ala manhajin sahaba, kuma suna kan manhaji ne na sahabbai. Wa ala manhajil Qur'an, kuma suna kan manhaji ne na Alqur'ani. Kun gane? Yanzu wawa da yake hangen su ta bayan shinge mai nisa, in yi gan zai ce su ne asalin me? Asalin salafiya ma. Saboda in ka tsaya kana jiran wai ka je suna murda sunaye da siffofi ne, ba za ka ji ba. Za ma ka suna tabbatar da su ne. Shi ne duk waɗannan abubuwan da muke faɗa sai a ce to ai ba mu je mun ji suna musu, suna kaza, suna kaza ba. Khawarij dama na da ba sa haka. Khawarij ne na yanzu waɗanda suka gurɓata da jinin Mu'tazila da Jahamiyanci da Rafidanci, su ne ake jin wani ɓangare na waɗannan maganganu a bakinsu. Amma khawarij da suka tsoro a cikin sunna ba ka jin wannan maganganu a bakinsu sam. Saboda aƙidansu akan wannan aƙida ne na salaf, aƙida ne na sahabbai, aƙida ne na Alkur'ani. Amma wannan kuma bai mai da su musulmin gaskiya ba ai. An fahimci wannan da kyau ko? Yanzu wanda ya sace kuɗin ku sai aka ce sunan shi Muhammadu, kasantuwan sunan shi Muhammadu ya halattar mai da wancan satan da wancan kuɗin? To Malai ce wa kadhalika ma kanu ya abuduna al-qubur. Haka in ka same su ba sa bautan kabarruka. Fahum fi tauhidil ibada, dangane da tsarkake Allah da ayyukansu na ibada, wa fi mafhumi la ilaha illallah, da kuma bayyana ko fassara ko tafi da al'amarin la ilaha illallah, ala manhajin salaf, suna kan manhajin salaf ne. Wa ala ma ja'a bihil Qur'an, kuma suna kan abin da Qur'ani ya zo da shi ne. Kuma khawarijawa ne. Shi san kana jiran gaba khawarije yana kiɗan mandidi, ko ya je makabarta ya je ziyara kabarin waliyai, ko yana abubuwa waɗanda suka saba ma Allah na ibada, yana shigo da shirka da bid'a, ka wahala, ba za gani ba. An gano wannan da kyau ko? Dan da haka aka yaudaro da jama'a da yawa. Jama'a kun ga muna kaza, jama'a kun ga muna kaza, ai dama ba za ku yi ba. Da me ake gane ku? Shine mun faɗi wasu a baya, kuma yau mun faɗi wasu. Maganar alhukumu wal iktisad. An gano wannan da kyau ko? Kuna bayyana ne a wannan zamani wajen handama da babakere, wajen dasawawa a dukiyan wakafi ne ake gano ku da wuri, da kuma ne zan riƙe waje kaza, wane kai ka riƙe waje kaza, harkan da ya mukami da shugabanci da kuma me, da kuma sa wawa. Wannan da haka ake gane khawarij na zamani. Ba ku fahimci wannan da kyau ba. Allah maɗaukin sarki shiryar da mu. To sai malai wa ma a zalika, tare da duk waɗannan abubuwan da suke yi, lamman harafu fil fahami, yayin da suka kauce dangane da fahimtar tsantsan addini, amarar Rasulu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi qatlihim, annabi ya ba da izinin cewa duk inda gansa a kashe su. Wa sammahum, kuma da kanshi annabi ya kira su da sharrul khalqi wal khaliqa, su ne mafiya sharrin halittun Allah ko mafiya sharri akan halittun Allah madaukin sarki. Su mafiya sharri ne ko mafiya sharri gawa ga al'umma baki ɗaya. Walau adarakahum, annabi ya ce kash, da ya riske su, laqatalahum qatl adin, da ya kashe su irin kisan da ake ma'adawa. Shi aka ji khawarijawa na zamani suna cewa in kun zo kuna addu'a kuna cewa Allahumma khsihim adada waqtulhum badada wala tubqi minhum ahada, sai ce wai ai wannan wai ta'annuti ne wajen addu'a, ai Allah bai yi alkawarin zai halakar da al'umma baki ɗaya ba. Kajin mahaukata mashirmanta. Yanzu ya su da wannan hadisin da malice thabata zalika indal Bukhari, hadisin ya tabbata cikin Bukhari fi ahadisul anbiya, da ya zo yana bayani kan annabawa a lamba hadisi na 3344. Muslim ya fitar da shi a kitabun zakati a lamba hadisi na 1064. Dama duniya Allah ya ce a hada a hallaka gaba ɗaya, Wasu jinsin al'umma ne. Allah na wannan so da ya halakar da Adawa da Samuda da kaza. Shi yasa Annabi ya ce da ya riski Khawarij, gayyansu gaba ɗaya zai masu irin wannan kisa. Kisan me? Kisan ƙare dangi wanda aka yi ma'adawa. Shi yasa idan mutum ya zama bai san addini ba, bai san aƙida ba, dama mala ya zargi Khawarij da wannan ai. Ba san addini ba, ba san aƙida ba, sai su ta maganganun da za su ƙara fahimtar da al'umma waye su. Kana nan kana ɓoye-ɓoye, kana nuku-nuku, ka gama nuna ma mutane kai waye kai, saboda baka san me kake yi ba. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Shine sai yake cewa wa wa'ada bi thawabil jazili liman qatalahum. Kuma Annabi ya ba da alkawari da Allah ya yi ma duk wanda ya kashe Khawarij cewa yana da lada sosai a wajen Allah. Wannan hadisi ingantacce ne a cikin Sahih Bukhari, lamba hadisi na 3611. Muslim ya fitar da shi a lamba na 1066, hadisin da Sayyidina Ali, Allah ya kara mashi yadda, ya ruwaito. Wahum aqallun hirafan min haula, fa haula indahum hirafan aqadi. Su waɗancan khawarijawa na zamanin Annabi ko karkacewansu ɗan kaɗan ne, domin su waɗannan na zamaninmu sun karkace a aƙida, na zamanin Annabi ba su karkace a aƙida ba. Wani hiraful manhaji, su waɗannan na zamaninmu sun karkace ma manhajin salafiyanci. Wani hirafatun kasira, akwai karkace-karkace da yawa akan khawarijawan wannan zamanin. Su khawarijawan wancan zamani na farko karkacewansu ɗaya ne, shine me? Karkacewa akan mulki da kuɗi da kuma fahamu. To su kuma waɗannan sun haɗa waɗancan ɗin har da wasu ƙare-ƙare ma. Jama'a, kuna gane wannan da kyau? Fa ana ƙulu lahum, Malam Madakali ce to ina ce masu, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, warji'u ila kitabillah, ku komo ma littafin Allah, wa ila sunnati rasulillah, ku dawo ma sunnan Annabi, wa ila ittiba'i sabilil mu'minina, kuma ku dawo ku bi tafarkin magabata muminan ƙwarai, alladhina man faraqahum fa maw'iduhun nar, jama'an da duk wanda ya bar su to shi dan wuta ne, wal iyazu billah. Farji'u ila hazil ashiya, ku komo zuwa ga abubuwa na asali. Wanzur ila salafiyya almawjuda al'ana min khilal alkitabi was sunna. Ku kalli waɗannan 'yan salafiyanci wanda suke da'awan salafiyanci a yau, in ka kalle su da mahanga na Alkur'ani da sunna, wa min khilal manhaj salafi salih, kuma ka kalle su da mahanga na magabata na ƙwarai, alladhi tadda'i annaka min ahlihi, wanda kake da'awan wai kai kana cikin su ne. Ka kalla da kyau, shin yanzu yadda kake ma 'yan uwanka haka su Abubakar da Umar, su Imamu Malik, su Ahmad Dan Hambali, su Ibn Taimiyya suka yi mana su 'yan uwan? Za ka iya zama ka shirya ƙarya da ƙage da cin mutunci ga 'yan uwanka wanda ma anzalallahu bihi min sultan, ba a yi ba, kawai ƙirƙire ne. Wannan shine salafiyanci? Wannan shine manhaji? Za ka iya ɗaga makami ka sa a soki wani, a saru wani, a zubar da jinin shi, haka waɗancan suka yi? Don kawai kun nemi auren 'yan mata sun iya da kun ci zarafinsu, dukiyan da ubansu ya gina kun wargaza, kun mallake. Duk wannan shine manhajin magabata? Jama'ar Annabi, kuna gano wannan da kyau ku? Malai ce ku kalli manhajinsu, ku kalli da'awan salafiyanci da waɗannan suke yi. Za mu zo ne don kawai mun ce mu ne muke yin kaza ko mu ne 'yan waje kaza, sai a samu wasu daga cikinmu sun banɗare, sun bauɗe, sun sauka akan hanya gaba ɗaya, sai ka ce akan daidai suke. Kamar jirgin ƙasa ne fa yana gudu fa, sai ya sauka ya faɗa daji, sai ka ce har yanzu tafiya yake lafiya lau, saboda tsaban sarri. Waɗanda ya kashe ya la'anta masu dukiya, su kuma kisa da la'antan dukiyansu ya zama babu matsala kenan saboda kana da sarri. Malam ce ka kalli irin salafiyancin da suke. Wanzur nazartan sahiha, ka kalla kallo ingantacce ilaihim, tajiduhum alal haqqi was sawab. Za ga waɗancan salafiyanci suke kan gaskiya, ke kan daidai, wa annaka alan hirafin wa zalalin, kai kuma naka salafiyancin ka kauce kuma akan bata kake. Jama'a, ba za ku mamakin wannan littafin shi ake karantawa suka ce ba su yadda ba? So.
To da sun yi nazarin wannan abin duka, sun ga tabbas idan aka ci gaba to da matsala. To amma yadda suke yaudarar mutane, mala ya ce ilanuhum bil amri bil ma'rufi wan nahi anil munkar. Kullum zaka ji suna yi kuwa, jama'a muna karatu fa, muna karantarwa fa, muna umarni da kyakkyawa, muna ka zaka ji kullum wannan bakin su. Laysa binafi'ihim, duk wannan shure-shure ne da ba zai amfana da su ba. Duk ƙarya suke so da sun bar addini. Limaza? Mala ce nami li'annahum yata'awwaluna alqur'ana ala ma yahawuna, domin suna bankara saƙon Allah daidai da abin da zuciyarsu yake so. Ai wallahi hadha mawjudun, wannan abin wallahi akwai shi. Kaga malam Madakhali shekara nawa yake faɗin wannan maganin? Ya ma taɓa zuwa Najeriya ne? Ni ko ina gaya muku wallahi akwai shi, ni ma kuma ba wanda ba zai rantsi akwai wannan abun ba. Wa yamawwihuna alal muslimina, kullum suna duru-duru ne ga jama'a, ana ƙoƙarin kifa masu kora a gwado, suna masu gizo, suna nuna masu muke kan addini, muna kare manufa, muna tsara amana. Fa subhanallah, yatadallu yatada'alu tamwihul khawarij fil ahad sabiq, sun kwaikwayi irin yadda khawarijawa suka bi suka batar da mutane a zamanin da ya gabata. Amma matanwihi haula al'an, in ga kalli irin yaudaran waɗannan na yau, to har ma ya fi na khawarijawan farko da suka yaudari mutane suka batar da su. Su na yau nasu bala'in ya ninnin kama na khawarijin farko, ya fi nasu 100%, saboda waɗancan ba su da wasa'ilil ilam da waɗannan suke da shi. Al-mu'asiruna tukhassasu fil tamwih, su 'yan zamani khawarijawan yau sun ƙware wajen yaudarar mutane da kife su da abin da zai sa su gaza tunani da nazari. Wa indahum darbatun ha'ila fit tanwihi wa talbis, suna da gogewa wajen yaudara da cin amana da ƙoƙarin lalata abin da yake shine na hakika. Nafsul marad mawjudun, mala ya ce wancan cutan da ya ci waɗancan khawarij na farko shi ke cin waɗannan. Su'ul fahami shine sa da mummunan fahimta likitabillah, ga littafin Allah, wa sunnatin rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma summa sunnan annabi mummunan fahimta. Wa tamwihi kullu dhalika nashi'un anil hawa, duk wannan yaudara da ƙoƙarin burum burum da suke yi ya taso ne daga son zuciya. Wal iyazu billah, Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu. Fal musannif malan al-Madkhali ya ce, malan al-Ajurri, wa qad hazzarana Allah ta'ala minhum, yayi bayani da cewa Allah ya ce mana mai taka tsantsan da waɗannan mutanen. Mal maqsud bi hadarna Allah ta'ala minhum, me manufan Allah da ya ce mu nisance su? Hal lafzul khawarij mazkurun fil Qur'an? Shin lafazin khawarijawa an ambace cikin Alqur'ani ne? Don zai ci to duk me za ka yi kaza? To inda za mu tashi kenan da ya ce qalal musannif. Kun gano wannan da kyau ko? Za mu fara sharhin wannan a taho da bayanai dikin dikin, dalla dalla, a hankali, a natse, har sai kowa ya fahimta, ya gane, ya kama saiti, ya fahimci inda aka dosa. Allah ya tsare mana imaninmu. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.